Sunana Fatima Lawan Aliyu, wadda aka fi sani da Hajiya Fati ko Maman Lukman. Wato rawar da nake takawa dai a wannan fim ɗin shine mata Kamilu, Babar Dija, amma ba ni na haife ta ba, ya kishiya ta ce.
Sunana Abdullahi Sani Abdullahi, wanda aka fi sani da Baba Karami, kuma ni ne tsohon president na Arewa Film Makers Association. Yanzu kuma ni ne chairman board of trustee na Arewa Film Makers Association of Nigeria daga Kannywood.
Tabbas na ji daɗi ƙwarai da gaske da na tsinci kaina a wannan fim mai suna Komai Nisan Jifa, da mutane suke da Hausa suke cewa ƙasa zai dawo. Ko ba komai, mutum duk fim ɗin da aka ce ka zo ka yi, ka taka rawa, ka kawo wani abu, to shi ma ina daɗa buɗe ƙwaƙwalwar mutum, kuma ina daɗa ƙara basira akan harkar fim ɗin. So duk fim ɗin da ka je, kamar kai ma karatu ka je yi, tunda baka san me za ka yi ba, amma idan ka je gurin za ka ga abin da za ka yi. Watakila abin nan da za a baka, role ɗin da za a baka, maybe shi zai nuna maka cewa ai ga hali kaza, kuma wanda ya hali kaza ɗin ga yanda take kare masa. Shi wannan fim kamar makaranta ce ka cokam ta zaman duniya, wanda duk kake tunanin ba zai zama wani abu ba, sai ga ya zama wani abu a gaban ka. So wannan fim ɗin Komai Nisan Jifa ba wai fim ne kawai da zaka kalla kai nisha, a'a, zaka kalla ne kai ilimi, kai karatu akan rayuwa.
Ina masoyanmu, ku tattara ku tafi akan channel ɗinmu mai suna Rangila Hausa TV, ku mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa. Shi zai ba ku damar da zarar mun sa ku kalli wannan ƙasasshen shiri.
Ɗan bindiga a Faskari.
Asiya! Asiya!
Na'am, mai gida.
Ke wace irin mace ce? Ashe ke baki da imani, baki tsoron Allah? Ina ke kai min Dija?
Abokina, Dija ta ci amana na. Duk fafutukar da na daɗe ina yi ya tashi a banza, abokina.
Ina ji ina gani suka tafi da ita, ban iya yin komai ba.
Wai ni wannan matan me take nufi da mu ne? Ta ƙyale mu mana mu ji da abin da muke ji yanzu. A'a.
To yanzu Hajiya, ya za a yi?
Na zo na same shi yana bacci. Yana kiran sunan wata. Wace ce Dija a wajensa?
Dalla suke dalla. In ɗauke tan kai ta ina. Anya kan kaɗai kuwa.
Tun da na fara ganin ka, na ji akwai na connection tsakanina da kai. Sai kuma bayan na ji labarin ka, sai na fara kwaɗayin in zama Dija a cikin rayuwarka.
Komai nisan jifa, komai
Dija, wani saurayi ne zai fahimce ki kuma ya fuskanci bayanin ki bayan kin yi watsi da soyayyar shi akan wata? Musa yana da dalilin da zai ji haushi.
Ki yi haƙuri idan abin da na yi ya ɓata miki rai. Amma dan Allah dan Annabi ki daina mun horo da yunwa.
Tsakani da Allah kin kyauta ki sa yarinya tun sanyin safiya tana ta ɗebo ruwa, ko karin kumallo ba za ki bata ba?
Na kamu da sanki kuma na ji kamar zan iya rayuwa da ke.
A duk ranar da kuɗi na suka kai kuɗin aure, to a ranar zan tafi birni in to da Dija na a ɗaura mana aure.
Kawai dan ta ce tana son sa sai ki amince mata? Yaushe Fatima ta kama da matar da tela zai aura?
Alhaji, ni fa kaina ban amincewa Fatima maganan yaron nan ba, har sai da na yi ta bibiyar ta na ga inda ta mutu akan shi. Kuma na nuna mata rashin dacewan haka, ta ce ita sam a'a, abin da take so ki za a yi.
Ina kira da 'yan uwanmu, masoyanmu da inda suke a duniya, inda wanda suke jin Hausa ma da wanda ma ba sa jin Hausa, su zo su kalli wannan fim ɗin, domin me akwai darasi da yawa a cikinsa, kuma fim ne wanda yake nishaɗantarwa, yake koyar da harka ta rayuwa da yadda zaka zauna da kowane ɗa kuma ka bashi tarbiyya domin ka ci amfaninsa. Na fito a muguwar uwa ko muguwar matar uba, wadda kullum burinta kawai ta takura wa 'yar mijinta, wanda a gaskiya a fi sabilillahi idan na tuna role ɗin sai ta jin wani irin cewa to wayanda suka tsinci kansu a cikin wannan halin da suke da nake yi a fim ɗin Komai Nisan Jifa, to ya suke ji?
A kowace Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare, ku kasance tare da mu, faɗakarwa, ilmantarwa, gani da nishaɗi.
Muna kira ga masoya da su kasance da Saira Movies TV akan tauraron ɗan Adam Amos 17, wanda yake free to air, kyauta ka kalla.
Na sake maimaita, da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Da kuma shahararriyar tashar nan tamu ta YouTube channel mai suna Rangila TV.
Komai nisan jifa, wanda masu iya magana suke cewa ƙasa zai dawo.
Saira Movies TV, kallo a tsaftace, kuma Rangila TV domin nishaɗinku.
Me ke faruwa ne da Dija? Ke baki kira ni ba. Lambar ƙawarki da kika bani kuma Ina ta kira ba a ɗauka.
Dija ne wai za ta koma birni da zama.
To bara in faɗa miki, duk wanda kika gani a nan gidan zaman kanshi yake.
Cewa fa kika yi masa, isa da kika tura masa fa karuwanci ta fa ɓata.
Ban waye ce ki gaya wa yarinyar nan cewar karuwanci ya kawo ta gidan nan?
Idan baki tsoron Allah kin gaya min gaskiya ba, to jikinki zai gaya miki zaki yi bayanin a lokacin da baki shirya yin sa ba.
Ha, Laraba, to yanzu ya za a yi kenan?
Ka ƙara haƙuri, Jibir. Idan yau ka fita baka samu ba, gobe in a fita za a samu ai.
Dama da akwai wannan shawara baki bani ita ba tuntun in rabu da wannan baƙar daga. Me yasa za ta ɗauki ɗaya daga gaban ubanta ta tura ta karuwanci?
Mai nisan jifa zai dawo.
A lokacin da kika bani labarinki, na yi sha'awan na shiga cikin rayuwarki saboda na zame miki garkuwa daga abubuwan da suka faru da ke a baya.
To yanzu ya zaki da Musa? Kin san da irin ƙaunar da yake miki da jimawan da yana neman auren ki.
Na kai DJ inda ba za ta ƙara dawowa ba.
Kamar ya?
Kai da ka ga DJ sai dai ka gaggawar ta wallahi.
Rashin imanin naki ya kai haka?
Eh, dona.
Komai nisan jifa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jifa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa abinci masai na yi.